Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Duna Uban Umbaji, Duna na Bilkin Sambo, Dr. Alhaji Mamman Shata, wanda Dr. Abdulaziz Kabiru Kazaure yake mana sharhi akan dangantakarsa da Alhaji Mamman Shata. A shirin da ya gabata ya habarta mana cewar ya san Shata tun 1980 Ai, da 78, ku gafarce ni.
78.
Kuma Shata ya zo biki Kazaure a bikin Lawan Ɗan Goma, shi ma ya kirawo Shata, Shata kuma ya ansa, Shata ya fidda shi kunya, sai dai kash, Duna ya masa halin nasa, bai jira ya karɓi sallama ba, ya yi gaba, sallama da sai a Daura aka bashi. Dr. Alhaji Mamman Shata, duk wanda ya san shi, in yana da iyayen gida, to sauran duk baya suka biyo su, amma banda mutum huɗu: banda Haruna Kasim, banda Mamada Ɗan Sambo, banda Garban Buci, banda Sarkin Daura Muhammadu Bashar. To, ranar wanka ba a ɓoye cibiya. Yau ga mu ga Malam Kabiru Kazaure, za mu so ya shaida mai kallon mu dangantakar Shata da Sarkin Daura. Don haka Kabiru Kazaure, wannan shiri ya ne maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
A tare da ni kuma
Sadiq Tela gidan Ashana Fage. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci.
Saboda haka Malam Kabiru, ina so ka habarta mai kallon mu.
Alhaji Ibrahim. To, dangantaka tsakanin Shata da Sarkin Daura, sai dai mutum ya faɗi bakin iya abin da ya sani, domin sai Allah ya san tsakaninsu.
Wane mutum?
Eh, domin yana shi da kansa, in irin ku 'yan jarida sun tambaye shi cewa ko waƙar mai gidanka, sai haushi ma yake ji, sai ce a'a, ba mai gidana ba, ba uban gidana bane ba, Ubana ne.
Babana ne.
Haka yake.
Abin daban da shi gidan gado. To kaga duk mai faɗin haka, kaga sai dai ka san abin da ka sani. To ba mu isa mu san dukan ba, amma ni abin da na sani, lokacin da Allah ya Shata rasuwa, ni mun je lokacin da za a yi sadaka bakwai.
Ya kamata mu gaya wa mai kallo ranar da Alhaji Mamman Shatan ya rasu.
Ya mutu 18 ga watan Jun 1999.
Yau nan kada ya ɓace a tarihi.
Eh.
Yawwa.
To mun je sadaka bakwai da 'ya'yansa, ni daga Katsina na tafi, 'ya'yansa kuma da matansa sun taho daga Funtuwa, mun haɗe a Daura. Mun je gaba ɗaya mun faɗi gaban sarki a mai gaisuwa, tunda ni ma kamar ba ma zai gane ba ɗan Shatan bane ba. Saboda haka to bayan mai gaisuwa ya ce ku ubanku ne, ku mijinku ne.
Ya ce wa matansa.
Ya ta ko kuma 'ya'yan yana cewa ku ubanku ne, amma mutuwa ne aka yi wa.
Ji Sarkin Daura.
Kuma tsakanina da mahaifinku ko tsakanina da mijinku Allah kaɗai ya sani, ba za ku sani ba. Ya ce akwai abubuwa da ba zan manta da Shata ba, yana faɗi ma yana ɗan goge hawaye.
Shi Sarkin Daura.
Shi Sarkin Daura. Ya ce akwai abubuwa uku, Shata abubuwa na mamaki suna da yawa, wasu ba zan faɗa ba, in ji shi.
Amma dai ya faɗi uku.
Ya ce amma guda uku nan zan faɗa muku. Ya ce wata rana ni Sarkin Daura an taɓa dakatar da ni ina sarki. Ya faɗa. Shekara guda ina daberan.
Can gona.
Gonarsa. Shekara guda ana bincike. Ya ce ni ban ma taɓa son lokacin, sai a lokacin da ya faɗa na sani. Ya ce sai ga Shata zo gidan gona ya same ni da shi da wani yaron sa, ya ce wanda ba zan iya tuna kowane ne ba. Ya ce bayan mun gama duk hiranmu za mu tafi, zai tashi. Da ya tashi sai ya ce Allah ya taimaki sarki, sai ka zo. Sai ya ce a'a Shata, ina za ni kuma kai da ka san ga halin da nake ciki, shekara guda ina dakace. Sai ce gidanka da Audu ya gina ma a Daura.
In ji Shata.
In ji Shata ya ce gidanka da Audu ya gina ma a Daura.
Gidan sarauta kenan.
Gidan sarauta kenan. Sai Sai ce to ai kai ka san gana da sai ya ce Allah da yayi ne yayi ka.
Bayan kuma gashi a dakace.
Shi nuna min cikin satin nan zaka koma. Ya ce mun yi magana kwana uku na koma sarauta.
Aka mai da shi sarki.
Aka mai da shi sarauta ya koma.
Shi ne na ɗaya.
Na ɗaya.
To na biyu.
Yawwa, ya ce sai na biyu. Ya ce sai ya zo ana bikin sallar gani, Lawan Kaita ya zo yana gwamna.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna. Ya ce Shata na waƙa, yana waƙa. Sai ya baro waƙar. Sai ya zo ga mu a jere, sai ya zo faɗi gaba na gaishe ni.
Gaishe da sarki.
Ya gaishe da sarki. Ya ce kaga gwamna ya kamata ya gaida kafin ya zo same ni ya gaishe ni. Amma bai gaida gwamna ba. Da ya tashi kai gwamna da karambani, maimakon ni ka bani da ɗana. Sai ka ce, sai ya ce Shata kai ba gaida mutane.
In ji Lawan Kaita.
In ji Lawan Kaita. Sai ya ce ban ni gaida makaryaci Lawan Kaita.
Yana gwamna ya ce ni kamar in shiga ƙasa.
Wanda shi Bashar sai ji kamar ya nutse saboda an
In ji sarkin Daura.
Haka ya ce.
gaya wa gwamna magana mai nauyi.
Eh, yan ga mai kamar ya ce ko ni maƙaryaci haka ya gaya mishi.
Ba ya gaida maƙaryaci Lawal Kaita.
Lawan Kaita.
Eh.
Don kada wasu masu tsaya suna lalube a cikin mutanen da ke
Eh, suna da
A gane da wa
rumfar.
Sai ya ce ƙarami ne maka.
yake.
Sai ce ka ce za ka bani mota da muka yawon kamfen har ka hana haka shi gwamna.
Eh.
Sai ce yau in an tashi daga
Daga taro.
Taro.
taro ka je ka anshi mota.
Je Kaduna ya ɗauko mota.
Ka je ka anso mota. Sai ce ba na zuwa, zan aika. Shikenan bayan an tashi daga wasa da dare sai ya samu sarki a ɗaki.
Daga shi sai shi.
Daga shi sai shi. Ya ce Allah ya sarki, na tura Sa'idu Saso ya Kaduna yau. Ya je an so mota ta daga wani alƙawari a gabanka. Domin ba na so in wuce wa saura kwana 3 a juyin mulki, kada in bari ba an shi mota ba a juyin mulki.
A juya a juyin mulki da mota ta.
A juyin mulki. Saboda haka sai ya ce wa sarki, Allah taimaki sarki, na tafi, in magana ta fito kai ka hidi kawai, sai ya fita.
To. Ya gaya wa mai martaba sarkin Daura.
Eh, daga wannan da ya faɗa mai sai ya fita sai bashi. Ya ce nike ta juya magana.
A ransa.
Ya ce ina babban sarki a Najeriya, ya kamata in samu ko da ni ma tsohon minista.
Ƙwarai ma tsohon minista. Shi ne fa.
Ni ba alfahari ba, ni na san babba ne ni a Najeriya, ban sani ba. Amma Shata faɗa mun kuma ya ce kada in kuskura in magana ta fito ni na faɗi, kaga ba zan faɗa ba.
Kuma aji magana da a bakin sarki ta kamata.
Magana take ta damuna. Kwana 3 sai aka je mulki. Buhari ya je mulki.
Da an san motar?
An so mota fijo aka an so.
To ya aka yi?
To kaga abu biyu kenan.
Abu biyu wanda ya faɗa sarki ya tabbata.
Ya ce to yau ce to na uku, kafin Lawan Kaita ɗin ya zama gwamna. Sai Lawan Kaita ya kawo ƙarar Shata guna. Ya ce mani ɗanka yadda na nemi Shata da ya raka ni kamfen mu riƙa fita. Amma Shata ya ƙi.
To shi Lawal Kaita a lokacin nan ba zai wa Allah godiya ba tunda Shata in bai ma rufa mai baya ya bi shi ba. Ai mammalan Shata ya mara mai baya suna tafiya tare.
Eh, to da ya gamsar da su ai da ba nemi Shatan ba.
Duk su ɗan dumu tare suka zo wannan
Dama da ya ga karansa ya kai tsaiko ba za a nemi shi.
Yawwa, ai da ba nemi Shata ba.
To ci gaba.
Saboda haka sai ya ce to kyalin da ta ce. Ya ce sai na tura wani yaro na ce je kira mun Shata. Na ce wa Lawan Kaita ka dawo wannan rana ta yau. Sai na tura a faɗa Shata shi ma ina neman shi a wannan ranar. Sai ga Shata ga Lawan Kaita, kowa bai san na ce kowa ya zo ba.
Kowa ne a kowa bai san an tura zai iya zo ba.
Yawwa, na ce wa Shata kai me yasa Lawan Kaita ya neme ka da kaza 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 kaza, na hana Shata magana, na haushi da faɗa. Ta inda na shiga ba nan nake fita ba. Yi shiru. Da ya ga babu yadda zai sai ya ce Allah ya sarki, kai ubana ne, na amince zan bi Lawan Kaita, amma kai haƙuri zai ga wannan wata 3. Ya ce duk ka bani wuri, kai Allah ne zaka ce zai ga wannan wata 3.
Wato sarki ce tafi kamar kai ba Allah ba ne.
Eh, duk ka bani wuri, kai Allah ne zaka ce zai ga wannan wata 3.
Wannan gaskiya ne.
Duk ka bani wuri. Ya ce kaga wata 3 ne, wata 3 ake musu jin mulki. To kaga abubuwa guda uku wanda duk sun tabbata.
Haka aka yi.
An yi jin mulkin kwana 3. An yi wata an yi ya sarki ya koma kwana 3.
An yi dakatar da sarki, sarki ya koma.
Duk abin da ya faɗa sun tabbata.
An yi juyin mulki.
To wani guda uku ya ce ba zai taɓa manta da su a rayuwar shi ba, amma sauran ma ba zai faɗa mana ba. Akwai abubuwa da yawa guda uku.
Shi dai ya gaya muku abu guda uku wanda ya tabbata.
Eh, to kaga dangantakar Shata da sarki sai dai Allah ya santa, mu ba za mu sani ba.
Sai dai Allah.
Yauwa.
Shin za ka iya hasashe kai kintacence cewar ga yawan waƙoƙin da Shata ya yi wa sarkin Daura?
Gaskiya suna da yawa.
Waƙoƙin da yawa Bashar.
Ai kintace na ce maka ka yi kintace.
Eh, to kintace akwai ubangida na Ibrahim Malanta. Kwanaki mun yi magana da shi yake cewa za su kai 200 da wani abu.
Eh to ko ni dai na san guda wajen 265.
Yawwa.
Haka yawan waƙoƙin da Dr.
Yawwa.
Alhaji Mamman Shata ya yi wa sarkin Daura. To amma a cikin waƙoƙin nan gaba ɗaya, Malam Kabiru, in an ce ka hiɗi wacce za ka faɗa?
Wace?
A waƙoƙin da yawa sarkin Daura wacce ta burge ko ta fi isar da saƙo kai a wurinka?
Wadda ta fi burge ka. Ka san ma akwai wata waƙa da Shata yake cewa idan ya ce da ya zo Kazaure ko ba za ka kwana ba.
Kwana kai tsaye yara sun
Kwana ba ka zaune yara su ganka har manya.
Eh,
ganka har manya.
Eh.
Mamman abin da tsaya yara su ganka har manya.
Yara sun ganka har manya.
Lafiya zaki kenan.
Kuma an ce alkawari ne Shata abin da sarkin Daura yayi. Ko cikin dare ya zo zai gitta ya wuce Kazaure to sai ya tsaya a daidai nan kanti ko da ba kowa.
Yana tsayawa. Eh, yana tsayawa. Yana tsayawa. Wurare ma ake tafi addu'a har ya wuce. Ya tsaya nan gurub gurub a yi mai addu'a ya wuce har ya wuce haka dai dama.
Eh,
Lafiya zaki.
Eh.
to wacce ce kai tafi ɗore maka kai tafi burge ka?
Eh, to amma shi ni in son ni gaskiya na fi son lafiya zaki. To da in ana yin ta zaka ji kiɗan ma lokacin kamar kiɗan yaƙi zaka ji kiɗan. In ya don ko shi kai da ita yake rufe a Daura.
Eh kuma tana ratsa jiki.
Tana ratsa jiki. Ni dai na fi, amma shi sarkin Daura aka tambaye shi, shi kuma ya ce wanda yake ambatan kakannin shi ɗin ya fi santa.
Tun kal'ana tun lamarudu.
Yawwa, shi abin da ya faɗa sarkin Daura kenan.
Da Malka da Audu har kuma sai ya ce eh Allah ya ji ƙan babanka.
Eh, haka ya ce. Cewa in yana faɗin yana ambatan iyayena da kakannina. Eh, amma ni gaskiya na fi son lafiya zaki.
Da Malka da Audu tsohon sarki.
Eh, kuma in ka duba Shatan kanshi ai ya fi lafiya zaki.
To ai akwai wata waƙa da Shata ya wata yi Inda yake cewa a Potiskum Bashar ɗan
Eh.
Wanda yake cewa na gode wa Bashar ɗan Musa.
Sanda da kai taka
Eh, Mamman mai mulkin Daura.
Kaitin ɗan
Bashar ɗan Musa Mamman kayi ta mai ɗan ƙarfi. Ko Kabiru yana da masaniyar wannan baitin?
A'a, kamar yadda ake faɗa an ce biki ne aka je ko?
Eh.
An yi biki a Potiskum, to kuma shi da ya je baƙo abin da ya ma 'yan gidan ba su yi ba. Ko tun daga mai martaba ɗin har kowa ma na garin.
Shi sarki
Saboda haka shi ya cinye bikin gaba ɗaya, shi ya taimake su ma ya rufa kamar to shi suke cewa bayan kai ta kai ta ɗan mai ƙarfi, ta yi ta mai ɗan mai ƙarfi.
taron asiri. Kaita mai ɗan ƙarfi.
Haka dai abin yake a rufe ba a buɗe.
Akwai wani baiti kuma da yake ɗaurewa baban Fati kai.
To, Allah sa na sani.
Shata yake cewa in ya sauka Gumel ka tuna danginka ne Mamman in sun so
In ka ji.
Eh, in kakon.
in kakon. To me ya haɗa Daurawa da Gumulawa?
Gumulawa.
Gaskiya sai dai auratayya.
Eh, watan akwai aure, zumunci na aure.
Akwai auratayya, akwai auratayya sosai ma kuwa. Akwai.
Tunda na ga waɗannan mutanen in zagargamu ne ko?
Eh, akwai su ba, amma akwai auratayya.
Eh, sun haɗa dangantaka da bare-bare.
Eh, eh, sun haɗa shi kuma
Su kuma sarkin Daura Bahaushe ne usul ko?
Daurawa.
A ba ƙwarai kuwa. Sai dai ta auratayya amma babu ta jini.
To da waƙar ta faɗaɗa ta faɗaɗa fadar Shata ta shiga a gidan sarkin Daura.
Eh.
Da inda Shata yake cewa sarari mai ƙara gudun
Ƙara gudun doki.
Gudun doki.
doki ɗan Musa, haske mai kore duhu.
Duhu.
Nan ina sarari a fada wadda za ta ƙara gudun dokin na sarki a nan gurin.
A'a, ai ba sararin gidan ba.
To,
Kawo maƙiyan sarki. Duk abin da za su yi sai dai ga ƙarshen su ba su ga ƙarshen shi ba.
Shi sarki.
Sarki, maƙiyan sarki Daura Bashar, maƙiyansa ko me za su yi, ai maƙi dai so yake ga bayan ka ko ya ga kasawarka, to ba za su gani ba sai dai shi ga ƙarshen su, ba su ga ƙarshen shi ba.
eh,
Ai shine sararin Bashar din.
to, shi ne sararin.
Yawwa, mai ƙara gudun doki.
To a waƙar da mai martaba sarkin Daura akwai wanda Dr. Alhaji Mamman Shata yake cewa Zazzau ne da Kanon Dabo.
Da Kanon Dabo. A gaba na yake wannan.
Ganima har gida.
Har gida.
In ka wasu sun koma kai kaso.
Kai ka so.
Ya ce kama su na mai ɗaki.
To radda aka sulba ne. Radda aka sulba ne.
Ka sa
Wanda ya cika shekara 20
25 yana mulki.
rabon gadon ni ma ka ban na mai ɗaki.
Eh. Eh. Yace akwai wanda yake cewa
ni ma ran nan har na yi wa Shata
Kuma a
ma in
shaidar naira.
lokacin
an yi rabon ma yana son bai wani gari sun du saboda babbar kasuwa.
sun yawwa kuma a wurin akwai mai martaba sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero.
Eh. Ƙwarai kuwa yana zaune, yana zaune.
Akwai marigayi Dr.
Eh.
Shehu Idris.
Ƙwarai da gaske.
Dan bana naka bidiyon sarkin Zazzau ya sunkuyar da kai.
Eh, ni ina wurin dan har sarkin dogai ban taɓa gani a ran ne ya kama shatan ma haka yana wasa da shi saboda yana taɓa su da yawa.
Eh.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ni kai na nan ran nan
Ni ban taɓa wani gari sun doma a nan ne ya ce sun da aka je ya waziri sai ai wata wani gari babbar kasuwa sun du kan
sun duga ga ta can kan iyaka, babban kasuwa.
Eh, to Shata ce a raba gado a bashi.
iyaka. Eh, sosai kuwa.
Wata kaga Shata
Shi sun duka kawai yake so, ai ko
Eh, kun je ke so.
shi kaga Shata a nan kamar yadda nage da yake faɗa
da ya samu kuɗin shiga
Yawwa.
yana isar saƙonni na
Saƙonni
a waƙa.
waƙa ko zumunci na ƙasar Hausa.
na waƙa. Zumunci na ƙasa Hausa.
Kaga ba Kano na wasa da Bazazzagi, yana wasa da Badauri.
Bazazzagi da Badauri shine ya amfani da wannan aka yi wasa aka yi dariya
Shi Shata sai shigo da wannan wasan a wurin.
Kuma yana ba da tarihi
kuma kaga wasan aka yi.
Ƙwarai da gaske.
a waƙa, yakan kambama mutum a waƙa, yakan ƙasƙantar da mutum a waƙa, yakan nuna wa mai sauraro da masu kallo tawaru'u na mutum
Wasa aka yi aka yi dariya. Eh, yakan yi a waƙa. Eh, eh, eh,
A waƙa.
a waƙa.
gaskiya ne.
Duk Dr. Alhaji Mamman Shata kowane ɓangare idan ka ɗauko za ka iya sawa. Misali idan na tambayi Malam Kabiru, akwai inda kake ganin Shata ya ba da tawaru'u a waƙa?
Eh, kamar wata waƙa ta Ɗan Kabo wanda yake ce na gode wa Ɗan Kabo Mamman. In yi min na ce inda ni ya faɗa wannan maganar kai ko gida ne yake na ɗauka in ba shi kyauta. Saboda ya ce ko lafiya ta Allah ma ta haka ta fito. Ɗan Kabo dubu jikinka dubu nau. Kuma ko gun iyaye ma naka sun fi nau dan ubanka sarki ne na talaka.
Haka ya ga sarkin Daura kuma
To kaga zuga ta kai zuga.
Ziga ta kai ziga.
Eh, kuma kaskantarwa ta kai kaskantarwa. Ko lafiya ta Allah ma taka ta fito Ɗan Kabo dubu jikinka dubu nau.
Ya ce dan jikina ban da cikakkiyar lafiya ɗan Kabo.
Ban cikakken lafiya. Kuma ko wurin iyaye ma naka sun fi nau dan ubanka sarki ne na talaka.
Kuma masana suka ce a waƙoƙin ɗan Kabo ita ce kusan wacce ta ƙarshe ya maimaita ta ƙarshe a gidan Jarman Kano.
Eh, sosai kuwa yau ta ƙarshe sosai kuwa.
Daga ita bai ƙara wa ɗan Kabo waƙa ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Kuma yayi da yake cewa na yi hawa mun shiga gangara uban Audu.
Sai wacce cika alƙawari.
Ka gani? Gashi nan.
To ban gane ya yi hawa sun shiga gangara ba.
Ah, to wanda shekaru sun yi tafi, ai kaga haka na yi hawa na shiga gangara.
Ɗan Kabo.
Saboda haka ga ma amana ƴaƴan shi na bari. Ka gani?
Haka ya faɗa.
To akwai inda ya sake ƙasƙantar da kansa ko kuma ya nuna cewar nesa ta zo kusa a waƙar Mamman Ɗa.
Mamman da.
Inda yake cewa da komai nisa na hangi mutum zan gane shi.
In na ga mutum. Eh, yanzu ko bana ganewa. Sai ya zo daidai gona
Yanzu ba na gane.
Je gona.
da ɗatsu in tsoha ya kan nesa ta zo kusa. To ai kaga kamar yadda ya faɗa Shata. Ya ce daga radda ka haifi ɗa, ɗan har ya girma ya haihu. To kaga kai ba yaro ba ne ba.
Ɗaya kenan.
Ya ce kuma ko baka taɓa haihuwa ba in ji Shata sai ka ga ƴaƴan sa'anninka To kai ka san ba na yau ba ne ba.
Eh.
Yace domin Iran, ya ce shine sa'ana, shine ubangidana. Iran sai Allah mai rasuwa da wuri.
Baban Mamman
Baban Mamman da. To Mamman ɗan ya zo ya yi girma ya ɗaga shi.
Allah ya
To ai kai ka san ba yaro ba ne ba kai, domin ɗan abokinka ne ko kuma ɗan ubangidanka, shi ubangidan nashi ya tafi, gashi ya zo yau ya zama gashi ubangidanka, ya zama gashi ka ɗanka kuma.
Inda yake cewa a waƙar babban na Ƙofar Gabas.
Babban malami.
Eh, babban malami na Ƙofar Gabas ya ce na ji malamai suna faɗin kaɗaita da mace wai babu Mata in ba taka Ya ce kaɗaice da suna.
wai babu kyau, mata in ba taka bace. Sai ƙara babba na Ƙofar Gabas.
Da na biyo babban hanya, in na hau hanya kwalta, ni nan da za ni tsaya, ban san tuge ba. Ga ya mu mai nono, na'am, ga ɗan tuwon mu mai nama, kabar mu mai shanu, ɗari ga wuta hulama, nan zauren zango.